Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ba zan taɓa manta ba wannan Disamba da muke ciki. Friday matata ta haifi twins, 'ya'ya biyu, namiji da mace. Abinda na daɗe ina nema kuma na same shi a wannan shekaran, kuma ya zo ending. Kaga ranar da ba zan taɓa mantawa ba ce. Gaskiya ina cikin farin ciki a wannan shekarar da alhamdulillah inda muka zo ta ƙarshen ta lafiya. Allah ka sa sabuwar da za mu shiga mu same ta da farin ciki irin na wannan shekarar.
Gaskiya ni dai abubuwa da dama sun faru wanda ba zan taɓa mantawa da shi a tarihi na ba. Saboda gaskiya na abu na farko, sakamakon zaben nan da aka yi, ni dai ban taɓa jin tun da nake a rayuwata ban taɓa jin inda aka yi haka ba. A ce wai mutum sai ya ci an rantsar da shi sannan ya fara aiki, a ce wai ba a yadda ma gabaki ɗaya ba a yadda da duk can ba a ga aibinsa ba, sai yanzu tukunna za a ga aibinsa. To gaskiya mu dai wannan abin da aka yi, mu dai ba za mu taɓa mantawa da shi a cikin tarihinmu na Najeriya ba.
Abin da baran manta da shi ba, mun ci zaben jihar Kano, kuma sannan aka zo aka ce ba mu muka ci ba, aka kai mu kotu, aka zo aka ƙwace zaben da muka ci. Shine baran manta da shi a shekarar nan ba.
Abubuwan da ba zan manta da su ba wannan shekara, mun shigo wata irin shekara wadda jama'a ta ko'ina suna kuka, ta ko'ina, hagu da dama, sakamakon abin da shugaban ƙasa ya ƙirƙiro wa mutane, don ba kawo shi aka na tsadan man nan. Ya taɓa mana sana'a kuma ya taɓa masu ƙananan ƙarfi da yawa, don yadda ka san wannan ƙarin man kamar mu aka yi wa matsayinmu na makanikai. Masu motoci ba sa hawa, ballantana sai an hau mota sannan za a kawo mana gyara. To masu motoci ba sa hawa. Makanike daga wanda ya koma sai da goro, sai wanda ya koma dako, sai wanda ya koma leburanci.
Gaskiya abin da ba zan manta da shi a wannan shekarar ba, wannan tsadan man ne kawai wallahi. Alhamdulillah, mai ne kawai har giza mana lissafi wallahi. Amma muna fata ga shugabanninmu su dan sassauta mana kan wannan rayuwar da muke ciki. Shine kawai fatan mu a wannan shekara. Amma dai rayuwa alhamdulillah wallahi, mun gode Allah.
Gaskiya abubuwa da yawa sun faru wanda ba zan manta da su ba, amma musamman abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine yanayin rayuwar da muka tsinci kanmu, canza mai kai tsaye na farashin litan mai kenan da ya canza lokaci ɗaya. Sakamakon wannan yanayi ya sa mutane da dama sun shiga wani yanayi na rashin jin daɗi, na tsadar rayuwa, tashin kayan masarufi. Wannan shine babban abin da ba zan iya manta da shi a wannan shekara da muke gab da fita daga ciki ba.
Kai, abubuwan da yawa mai gida. Wato bayan mun ban wancan karnin na Buhari, an casa mu, an ragargaje mu, duk na gaya ma yanayi ya fita, mun fita daga cikin yanayinmu, sai gashi Allah ya kawo Tinubu. Tinubu ma fa ya ragargaje mu, ba sauƙi. Yana hawa ya sauke tallafin mai. Yanzu muna cikin bala'i, mai yayi tsada, duk abubuwa sun damalmale, inda ka dan abubuwan da muke samu muke dan samu mu dan samu sauƙi. Mu gashi matasa ne, tun daga baki ɗaya ban haura 20 ba, amma na rasa gane ina na dosa. Ni ba na rasa gane ma ina na yi, ina na dosa, saboda an lalata mana tunani. Duk in aka yanko nan sai su yi blocking, in aka ƙara yanka wata sai su mana blocking. To abun yana mun ciwo. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar nan, don wallahi shugabanni ba za su kawo mana sauƙi ba. Mun fahimci ma kusan bakin su ɗaya ba, wallahi bakin su ɗaya, cutan mu suke. Wanda mu fito kawai su gane mu gaya musu. Don haka abubuwan nan yana mana ciwo. Yauwa, kawai Allah ya kawo wanda za su gyara mana. Amma wallahi mu da Allah muka dogara, don in banda ba da Allah na dogara ba, ai da yanzu ban da ina gara tare na mutu. Sai gashi kuma an zo an kashe mana mutane a Kaduna suna maulidi, mutane sama da 100 da wani abu. Ubangiji Allah ya musu rahama, banda wanda aka kashe a Maiduguri, ga Zamfara ba zaman lafiya. Kai, abubuwan sun mana yawa a arewa.
Abin da ba zan manta da shi ba na wannan aikin alkhairi da ya fara, Abba Kabir Yusuf, ya mana aiki na alkhairi, yana gyaran titi, yana saita ilimi. Yanzu gashi nan ana yi wannan ma jarabawa da NECO da WAEC da ake, duk kyauta yanzu ake yi. Ko ni ma nan na je na zana jarabawa, ban biya ko sisi ba, kuma alhamdulillah na gode wa Allah na ci.
Abubuwan da ba za mu manta da shi ba, matsayinmu na musulmi mun karɓe shi a matsayin kaddara, amma ba abin da ya bata ya tsaya mana a zuciya, ya sosa mana zuciya, yake damu mu a zuciya irin maganar wannan cash din. Shine gaba ɗaya rikita mana ƙasa. Har yanzu ƙasar bata dawo daidai ba, saboda lokacin cash ne muka samu matsalolin ƙarin farashin kuɗin abinci da ƙarin mai da ƙarin mai da ƙarin mai a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma a cikin wani lokaci da muke cikin wani hali a wani lokaci. Amma mun rungume a matsayin kaddara, matsayin mu na musulmi. Insha Allah, Allah ka warware mana, Allah ba mu shugabanni na gari.
Gaskiya abu ɗaya da ba zan taɓa manta da shi ba shine wannan ibtila'i da ya faru da 'yan uwanmu da suke Kaduna, wanda gaskiya ya jijjiga ni sosai, saboda ban taɓa jin irin wannan ko lokacin da ake Boko Haram, gaskiya ban ga irin wannan ba kamar wannan da ya faru. So har ga Allah ba zan taɓa manta da wannan abun ba, kuma ina jajanta musu, ina fatan wanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, sannan 'yan uwansu kuma Allah ya ba su haƙurin juriya da rashi da suka yi.
Gaskiya dai abubuwa sun faru da dama, sai dai a faɗi iya abin da ya samu. Musamman kaga abin da ke tafiya, mu magidanta kaga mun samu matsaloli da dama, yanayin gida, yanayin abinci, rayuwa ta yi tsada. Kuma gaskiya shugabannin namu kamar ba sa tausaya mana al'amarin nan. Kuma to alhamdulillah, yadda Allah da ya so ya jarrabe mu ya mu ɗauka haka, amma alhamdulillah. Amma gaskiya ana cikin tsadar rayuwa. Kaga wani abu ne wanda ban taɓa ganin sa ba, saboda shekara na 18 zuwa 19 ina tare da aure, amma ban taɓa son tsadar rayuwa irin wannan ba, saboda gaskiya ana cikin yanayi.
Gaskiya abubuwa daban-daban sun faru, sai dai kawai mutum ya faɗa abin da dai kawai ya sawwaka, amma abubuwa sun faru daban-daban wayanda mu dai gaskiya a matsayinmu na 'yan Najeriya ba ma jin daɗin abubuwan nan. Kamar misali yanzu man nan da aka ce an ƙara, an ƙara, an ƙara, yanzu a duba a gani man nan da ya yi tsada, komai ma ya tashi. Amma da aka ce an ƙara man nan, ai ya kamata a ce gwamnati kuma ita kuma ta ɗan tallafa wa al'umma. Amma a ce mai wajen 700, a ce mota nan da Sabon Gari sai ka biya 200,